Wai me ke faruwa ne, Husna? Na ga tun da na zo ina taimaki magana baki an samu ba, baki ce mun komai ba.
Wallahi ƙawata, ina cikin tashin hankali. Na rasa yadda zan yi da rayuwata. Na rasa yadda zan sa kaina.
Haba ƙawata, har akwai wani matsala da zai dame ki da za ki zauna har ta kuka haka? Wai me ke faruwa ne?
Akan Faisal ne.
Faisal, me ya faru da shi? Me ya kuma yi miki?
Abba ne ya ce tunda na gama karatu in fitar da miji. Kuma sanin kanki ne, babu wanda nake buri na mallaka sama da Faisal. Kuma yanzu nan har yanzu bai samu aiki balantana mai aure.
Ƙawata, yanzu akan wani ɗa namiji ne kike son ki jefa rayuwanki cikin hatsari?
What? Kina nufin wannan ƙaramin al'amari ne? Bari ki ji in faɗa miki, ƙawar Salma. Faisal shine jina, shine ganina, in fact shine rayuwata. Domin idan babu Faisal, rayuwata ba ta da wani amfani.
Na san irin raɗaɗin da kike ji akan Faisal. Ni ma bana goyon bayan rabuwanki da shi. Na yi miki alkawari zan yi dukkan mai yiwuwa wajen gani baki rasa Faisal ba. Don haka ki daina wannan kukan.
Da gaske ƙawata za ki taimaka min in mallaki Faisal?
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya ba abin da zan gaya miki sai dai na gode, Allah ya saka miki da alkhairi.
Kutume nasi? Husna, ni kika mara? Yanzu kina da zarrar da zaki ɗaga hannu ki mare ni? Me ya miki? Wallahi baki isa ki ci mun mutunci akan abin da ban sani ba.
Ke munafuka, yi min shiru. Ashe ke maciya amana ce? Munafuka? Algunguma? To bari ki ji in gaya miki. Baki isa ki ci amana ta in bar in ƙyale ki ba. Wallahi. Bayan na yarda da ke.
Yanzu ƙawata ne kike cewa munafuka? Kike cewa maciya amana? Amana me na ci miki?
An gaya miki.
Wallahi baki isa ba. Wallahi baki isa ba.
Kai, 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 me haka? Salma, me ya faru? Husna.
Kai kuma munafiki. Rufe min baki. Kai ne munafiki.
Me kike cewa munafiki?
Kana nufin ban gan ku ba ne? Bayan na gan ku da ido na, maciya amana? Yanzu ni za ka yaudara? Soyayya ta ma sai da shi ka yi ko? Har kuɗi fa na ga take baka.
Ban san ke wawiya ba ce, Husna. Ban san ke daƙiƙiya ba ki da hankali ba. Yanzu zarginta kike yi? To bari ki ji in gaya miki, ceton ki ta yi. Kuɗin da na kawo gidanku ita ta bayar, saboda ta ceci soyayyarki da tawa. Shi yasa ake cewa zato zunubi ne ko da ya zamanto gaskiya. Yanzu dubi abin da kika aikata. Ki rasa wanda za ki zarga sai ita?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Salma.
Na'am.
Ke ce a tafe?
Ni ce fa.
Bismillah, zauna mana.
Wai ya na ga wata ban ga Zara ba.
To ai ke ya kamata in miki wannan tambayar.
Faisal kenan. Yanzu kana nufin kusanci na da Husna ya fi naka kenan?
Ƙwarai kuwa, domin a tare na gan ku ai.
Haka ne. Dama Faisal, akwai wata muhimmiyar maganar da nake so na yi da kai. In babu damuwa.
You are free.
Kana son Husna?
Salma kenan. Ai bai ma kamata a ce kin yi min irin wannan tambayan ba. Domin Husna tamkar rayuwata ce. Husna ita ce komai nawa. Husna yadda kika san bugun numfashi na haka take. A duk lokacin da na rasa Husna, to ina mai tabbatar miki cewa zan iya rasa rayuwata. Don haka batun a tambaye ni ina son ta bai taso ba.
Faisal, yadda kake ji a kan Husna, haka ita ma take ji a kanka. Kuma ni soyayyarka da Husna yana burge ni. Na daɗe ban ga masoya irin naku ba. Shi yasa bana son na ga wani abin da zai shiga tsakaninku ya raba alaƙanku.
Wani abu ya faru?
Ka bani account number ɗinka.
So, wannan shine account number ɗina. To amma lafiya?
Very soon za a iya kiranka a gidan su Husna. Kuma ni na tabbatar baka da wani ƙwaƙƙwaran wani sana'a. Kuma idan har wannan account number ɗinka da na buƙata na tura ma kuɗin baka yi amfani da shi ba, to za ka rasa Husna. Iyayenta ba za su baka ita ba. Shi yasa nake son ka using kuɗin da zan turo ma kafin ka samu wani babban aiki.
Shikenan, na gode da kulawanki a kan soyayyarmu da Husna. A gaskiya Salma, babu abin da zan ce miki sai dai in ce Allah ya saka miki da alkhairi. Samun mutum irin ki sai an bincika. Don haka na gode, na gode, Allah ya bar zumunci.
Babu matsala, ai yi wa kaina abin da zan iya wa Husna fiye da ma haka ne. Don haka babu matsala, ni kawai dai ina son in gan ku tare ne. Soyayyar ku na burge ni. Babu matsala.
To baki sha lemun ba?
A wallahi kar ka damu. Zan
To shikenan, bari na ɗan taka miki ko?
To shikenan.
A dawo lafiya, Alhaji. Allah tsare, yawa, Allah tsare. Alhaji, ai mu irin ku muke so. Allah sai sun rage muke samu.
Taimaka miki ta yi.
Gaskiya na tafka babban kuskure. Ban san haka abin yake ba. Don Allah ku yi haƙuri. Don Allah ka yi haƙuri.
Shi yasa ake cewa zato zunubi ne ko da ya zamanto gaskiya. Ba ni za ki ba wa haƙuri ba, ita za ki ba wa haƙuri.
Don Allah ka yi haƙuri. Wallahi sharrin shaiɗan ne kuma na ji zuciyata ta yi min ƙaiƙayi. Shi yasa wallahi ne tafka.
Kar ki damu ƙawata, na yafe miki. Ko ni na matsayinki zan iya yin fiye da wannan ma. Amma ya kamata idan za mu rinka yin abu, mu rinka bincike kafin mu aikata wani abu. Ba komai, na yafe miki, komai ya wuce.
Na gode, don Allah ka yi haƙuri, don Allah ka yi haƙuri. Sharrin shaiɗan ne wallahi.